ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. إن في ذلك لحكمة.
وما يذكر.
كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, wato 1 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 11 ga watan 3, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa Ya sake dawo da mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani da yake gudana a wannan masallaci a cikin irin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi riƙo da hannayenmu. Allah muke roƙo ya tsare mu daga zamewa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai, ya tsare mu daga zamewa. Babu ko shakka muna godiya ga Allah a bisa yadda Allah ɗin ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan wata na Ramadan. Da dama an yi Ramadanan bare da su, amma bana Allah bai yadda ba. Wannan mashi'a ce ta Allah, tsari ne na Allah, yanda Allah ya tsara haka ake yi. To Allah ya tsara su ba za su kai ba. Muna roƙon Allah duk wanda yake musulmi da ya koma ga Allah a wannan shekara da ma duk na baya, Allah ya gafarta musu. Mu da Allah ya azurta mu da kawowa wannan wata na Ramadan, babu ko shakka ba ƙarfinmu ba ne, ba dubaranmu ba ce, ba ibadanmu ba ce, wannan amincewa ce ta Allah da baiwarsa da kuma tausayawarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan rayuwa tamu da ta faɗaɗa, Allah ka sa mu amfana da ita. Allah ka sa mu amfana. Babu ko shakka Allah ya ba mu wata dama wadda bai ba wasu ba. Kamar yadda ya zo cikin ingantaccen hadisi a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana wanda wato Talha ibn Ubaidillah shi yake yin wannan ruwaya. Yake cewa wasu mutane ne guda biyu daga Baliya suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama suka musulunta su bi gaba ɗaya. To sai dai kamar yadda Allah ya ce inna sa'yakum lashatta, ko aikin ku Allah ya ce daban-daban ne, kowa da irin ƙoƙarinsa. Waɗannan mutane guda biyu sun zo wajen manzon Allah sun karɓi musulunci. Fakana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar. Sai aka samu ɗaya yafi ɗaya ƙoƙari, ƙoƙarin ibada, ƙoƙarin sallah, ƙoƙarin azumi, ƙoƙarin karatu. Ɗaya daga ciki ashaddu ijtihadan min al-akhar, yafi ɗayan ƙoƙari kuma yafi ɗayan mai da hankali. Wannan shine abin da aka samu. Waɗannan mutane guda biyu suna cikin haka a ƙarƙashin ƙoƙarin shi wannan mai ƙoƙarin sai ya tafi wajen jihadi. Sai Allah ya sa aka kashe shi a wurin jihadi, ya rasa ransa sai ya shahada. Kaga yanzu ya ƙara samun wata daraja maɗaukakiya a ƙarƙashin ula'ikan lazina nama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i, ko yanzu ya samu wani matsayi. Bayan wannan ya koma ga Allah, shi wannan dan uwa nawa mai rauni wanda ƙoƙarinsa bai kai na wancan ba, sai ya samu dama sai ya ƙara shekara ɗaya a duniya. Shekara ɗaya. Bayan ya ƙara wannan shekara guda, shi ma sai Allah ya karɓi kwanansa sai koma ga Allah. Na farko ya rasu, na biyun ma ya mai, shi ma ya rasu. Wanda yake wannan riwaya ya ce wata rana ina bacci sai ne mafarki. Bainama ana inda babil janna, kawai ga ni tsaye a ƙofa aljanna. Ai kaga wannan mafarki ne mai daɗi. Mafarkin aljanna malam ba wasa ciki. Ko ya kai mafarkin ka shiga aljanna, je kai ta sadaka ka gode wa Allah. Dama me muke nema? Ba aljanna ba? Yace sai ne mafarkin gane a ƙofa aljanna, ba cikin aljanna ba. Fa idza ana bihima, sai gani ga waɗannan mutane guda biyu da suka musulunta rana ɗaya, sai gani ga su. Fa idza ana bihima, sai gani ga su waɗannan mutane guda biyu. Muna cikin yin haka sai wani ɗan saƙo Ko ka ce ɗan aike, sai ya fito daga aljanna, sai ya nuna wannan mai raunin wanda bai da ƙoƙarin sosai, sai ya ce an ce ka shigo. Ana ganewa? Shi mara ƙoƙarin fa, an ce ka shigo, ya kama hannunsa suka yi cikin aljanna. Shi ko mai ƙoƙarin nan wanda shahada ma ya yi, gashi tsaye. Sai da aka ɗau dogon lokaci sai ya sake fitowa daga aljanna, sai ya ce kai ma an ce ka shigo. Sai aka ɗauki mai ƙoƙarin sai aka shiga da shi. Wato bayan wancan ya more, ko ba haka ba? Tunda ya riga shi shiga. A'a, mai riwaya ya ce ni kuma ina tsaye, sai aka sake fitowa aka ce mun kai an ce ka jira sai nan gaba. Eh, kaga wannan ai matsala ce. Yawa ya jira, sai dai akwai alamun nasara. An ce kai ka jira, sai kuwa ya farka ya ci gaba da mamaki. Menene abin mamaki? Wannan ɗaya ƙoƙarinsa ya bayyana, shi aka fi gani a sallah, shi aka fi gani a azumi, shi aka fi gani a ayyukan ibada daban-daban, shi ne gaba a wurin ƙoƙari. Amma kuma abin mamakin, an shiga aljanna kafinsa, an riga shi mai shiga aljanna. To sai sahabbai da suka ji wannan kissa sai suka kama tattaunawa tsakaninsu. Wannan yana kallon wannan, wannan ma yana kallon wannan, wannan yana duban wannan, wannan ma yana duban wannan. Sai labari sai koma wajen manzon Allah. Ce ya Rasulullah, sahabbanka fa sun shiga wani hali na mamaki, kaji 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 abin da ya faru. Sai annabi ya tambaye su ya ce min ayi zalika ta'jabun? Annabi ya ce ku ban labari, menene abin mamaki a cikin wannan? Me abin mamakin a ciki? Suka ce ya Rasulullah, kana hadha ashaddu rajulaini shihadan. Wannan fa shine yafi ƙoƙari wajen sallah, wajen azumi, wajen sadaka, wurin ibada. Amma wannan ya shiga aljanna kafin sa, abun sai ya ba mu mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa qadama kafa ba'dahu sanatan? Bayan wancan ya rasu, shi wannan ba ya ƙara shekara ɗaya a duniya ba? An gane magana? Suka ce bala, haka aka ya Rasulallah. Sai annabi ya ce wa adraka ramadana, kuma ya samu dama ya ƙara ganin watan ramadana. Suka ce haka ne ya Rasulallah. Wa salla kaza wa kaza wa kaza, ya samu ya ƙara yawan sallah kaza, yawan kaza, yawan kaza, sannan ya samu dama ya ga watan ramadana da idonsa. Suka ce haka akai. A cikin Ramadanan kuma yayi sallah, yayi azumin ramadana, yayi tarawihi, yayi tahajjudi. Suka ce haka aka ya Rasulullah. Sai ya ce fama bainahuma abadu ma bainas sama'i wal ard. Saboda shekara ɗaya da ya ƙara, abin da yake tsakaninsu na rata, ai an san rata ko? Ratan da ya bashi saboda shekara ɗaya da ya samu advantage na kaiwa Ramadanan gaba, nisan da ya mai yafi nisan sama da ƙasa. Ana ganewa? Ashe yanzu mu da muka samu muka kawo Ramadanan bana, me ya kamace mu? Mu ce alhamdulillah. Ana ganewa? Mu ce alhamdulillah, kuma kada mu bari watan ya wuce face mun yi amfani da shi a wajen yin aikin alheri wanda za mu samu a lahira. Idan muka yi haka, to mun yi abin da ake so. Idan muka kasa yin haka, to ƙara shekara ɗayan da muka yi bai mana amfani ba. To wannan kenan. Kafin mu ci gaba, babu ko shakka a kowace shekara nakan yi amfani da wannan dama domin ƙarfafa gwiwa, ba kaɗai yabawa ba, ga jagorancin masallaci a wajen ƙoƙari da suke yi wajen tafiyar da masallacin da kuma shirya duk wani aiki na da'awa Wanda musulunci zai samu ci gaba, kama tun daga hudubobi, karatuttuka daban-daban, ga kuma wannan tafsiri duk shekara har yanzu dai ana nan ana yi ba a gaza ba. Babu ko shakka ya zama wajibi mu yabawa ƙiyada, wato jagorancin masallaci, tun daga ciyaman na masallaci da 'yan majalisarsa da kuma liman da 'yan majalisarsa da sauran al'umma da ke ba da gudunmuwa a masallacin. Hakanan 'yan uwa da ake samun dama ake halartar karatun, wasunmu nan na san ba daga unguwan nan suke ba, daga nesa suke zuwa kawai don sauraron karatu. Babu ko shakka waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan alkhairi sun cancanta a yaba musu, sun cancanta a ainihin jinjina masu, sun cancanta a ainihin yi masu fatan alkhairi. To duk gaba ɗayanmu da masu gabatar da karatun da masu saurare, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu yi domin sa. Allah muke roƙo ya sa mu yi domin shi. Allah ta'ala muke roƙo ya sa mu yi domin sa. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ya kawo mana kwanciya hankali. Duk abin da yake zama dalili na tashin hankali da rudani da ake ciki a Najeriya, to mu ya fi ƙarfinmu amma bai fi ƙarfin Allah ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kau da shi. Allah ta'ala shi ne yake da iko akan kawar da duk wani abin da ya dami wani bawa. Babu ko shakka mu a matsayinmu na musulmi muna kai kukanmu ga Allah, akwai abin da ya dame mu, rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya, musamman arewaci. To muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. An samu kai cikin yanayi na talauci da yunwa, babu wanda zai iya yaye mana wannan yanayi sai Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana wannan yanayi. Muna tuba zuwa ga Allah, muna istighfari zuwa ga Allah, muna rusunawa a gaban Allah, muna roƙonsa ya yaye mana irin wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki mara daɗi. Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah ya kawo mana mafita. Allah ya tausaya mana ya kawo mana mafita. To ƴan uwa, a karatuttukan da muka yi a baya, idan za a iya tunawa, Allah cikin ikonsa mun kammala suratul baqara, ko wanda mun ɗauki darussa da dama, domin sura ce madaniya wadda take ɗauke da hukunce-hukunce da dama. To kuma a hankali abin da Bahaushe yake cewa sannu ba ta hana mai, ba ta hana zuwa. Cikin ikon Allah yanzu an kammala suratul baqara. A bana kai tsaye za mu tashi tafsiru a suratu Ali Imran, wanda madaniya ce. Tafsiri na suratu Ali Imran. Wannan sura an sauke ta ne a garin Madina, wanda domin dalilin sauke wannan sura da a cikinta aka ambaci labarin iyalan gidan Imran. Imran shine mahaifin Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Ana ganewa? Zuriya ce da Alƙur'ani ya ba da labarinta mai albarka. Zuriya ce ta ƙwarai, domin da biyayya ga Allah ake samun albarka. Babu yadda za a yi bawa ya samu albarka ta hanyar saba wa Ubangiji. Babu yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya, ta samu tagomashi a rayuwa ta hanyar saba wa Allah. Dole sai al'umma ta koma ga Allah, sannan za ta samu gyaruwa al'amari. Wannan zuriya da aka sanya sunansu a wannan sura aka ce Alu Imran, iyalan gidan Imrana. Dalilin saukar wannan sura, wato hadisi ne yana cikin Sahihul Bukhari, wanda idan an duba Albidaya wa Nihaya ta al-Imam Ibn Kathir da sauran littafai na malamai, Za mu tadda wannan kissa a ciki wanda ake mata take da wafdu Najran. Wafdu Najran, wato delegation na mutanen Najran. Najran wani gari ne a kusa da Yaman ko a cikin Yaman. Najran. Mutanen wannan gari sun ji labarin manzanmu Annabi Muhammad. Allah ya aiko shi da Alƙur'ani a garin Makka. Ya yi shekara 13 yana da'awa, yana gwagwarmaya. Daga baya Annabi ya yi hijira daga Makka saboda matsi da takura daga hukuma na wannan lokaci, kafirar hukuma. Allah ya umarce shi ya yi ƙaura ya koma Madina. Annabi ya yi ƙaura ya dawo garin Madina. Bayan ya dawo garin Madina a shekara ta 9 bayan hijirarsa, shekara ta 9 bayan hijiran manzon Allah, sai aka samu wani ayari, wata tawaga, wasu wakilai na mutanen Najran, wanda waɗannan wakilai sun taso ne takanas domin su zo su yi jayayya da manzon Allah. Ba tun yau ake yi ba abinda aka fi sani da kama a ce comparative religion da ake samu ko tattaunawa tsakanin addinai ko? Mu a wurinmu addini ɗaya ne, shine musulunci. Amma tunda wani ya kira nasa shi ma addini, babu ko shakka mu a wurinmu ba addini ba ne, amma shi a wurinsa menene? Addini ne. Waɗannan mutane da suka taho daga Najran kan gaskiya, sai suka taho musamman domin ‘yar ƙure ga manzan Allah. To cikin waɗanda suka fara wakiltawa akwai wanda ake ce masa Asayyidu, akwai wanda ake ce masa Al'aqib. Al'aqib su biyu. Idan ya kasance annabin Allah ne da gaske, idan kai tsinuwa da shi, ka ce idan akan gaskiya yake Allah ya la'ance ka, idan kuma akan ƙarya yake Allah ya la'ance shi, idan kai wannan, in ya kasance yana kan gaskiya, da mu da ‘'ya'yanmu ba za mu ƙara yin albarka ba in dai annabin ne. Ana ganewa? Ka san ko da ka sassaɓa za a yi, to mai ilimi yakan san yadda zai ɗebo ta. Yawwa, mai wauta shine yake yin mai gaba ɗaya, ba ya ragewa don gobe. Ko ba haka ba? Kaga yanzu wannan da ya hana shi ya fi shi hankali, sai ya ce a'a, idan aka yi mula'ana to fa abin da zai faru sai ya faru akan mutum ɗaya. Ana ganewa? Idan abu kaza ba kaza bane, to Allah ta'ala ya kaza. Abun sai ya faru babu ko shakka akan gefe ɗaya. Wannan babu shakka. To yanzu ya za a yi? Suka zo suka tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tattauna da su. Suna magana cewa su mabiya Annabi Isa ne. Sai Alƙur'ani ya ɗauko musu labarin mahaifiyar Annabi Isa. Ana ganewa? Tun daga labarin mahaifinta har zuwa kanta, har zuwa kan Annabi Isa, Alƙur'ani ya tabbatar musu Annabi Isa. Ina yawan maimaita wannan. Da muna da kyakkyawan tsari mu musulmi, mu muka fi dama a hannunmu ta mu mai da abokan zamanmu musulmi. Duk Kirista da ka tambaye shi wane ne Annabi Isa, ba zai gaya maka ba. Sai dai a ce open the book of kaza, iya inda za su ba da sadaka. Iyakar ta kenan. Allah ya gyara zuciyarmu. Waɗannan mutane babu ko shakka malamai sun ambata cewa su ne dalilin da Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, suratu Ali Imran. Bayan mun ji karatu daga aramma, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ko za a maimaita mana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Sai ya ce
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Bayan Allah ya ce alif lam mim, wannan ai mun ji a bai ko? Ma'anar da malamai suke ba wannan harufa suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa. Kamar yadda muka ji a suratul baqara, abin ɗaya yake da nan, babu wanda ya san ma'anarsa sai Allah. Allah shi ya san abin da yake nufi. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya gagari duk wani kafiri a duniya akwai wannan alƙur'ani. Wannan alƙur'ani littafin Allah ne, babu ko shakka a cikinsa. Zalikal kitabu la raiba fihi ne, babu shakka, ba kokwanto, babu shakka cikin alƙur'ani. Shi yasa Allah sai ya kawo abin da wanda ba musulmi ba zai rasa me ake nufi. Saboda me? Ya gwada ma shi alƙur'ani wani littafi ne gagara badau. To babu ko shakka ya ku ƴan uwa, faɗin Allah ta'ala Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai da shi. Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai da shi. Bauta da gaskiya, bauta bisa cancanta shine Allah. Sunansa shine Allahu. Sai ya ce Alhayyu Alqayyum, rayayye cikakkiyar rayuwa, Alqayyum tsayayye da zatinsa, rayayye rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Babu ran da Allah ya fara, sannan babu ranar da za a yi ba Allah. Shi ne ma'ana alhayu. Amma kai ka san kai akwai ran da ka fara, tunda abu da yawa za a yi magana shi ka san baka wajen. Haka ne? Sannan akwai ranar da za ka ƙare. Duk wani mutum da ya daɗe a duniya, wata rana sai ka ji sanarwar mutuwarsa, domin kullu shay'in halikun illa wajaha. Babu wani wanda zai rage. Komi da ka gani mai mutuwa ne, Allah kaɗai zai rage. Allah shi kaɗai ne alhayyu. Wanda ba Allah ba to ba ya da rayuwa irin wannan ta Allah, wanda yake rayayye rayuwar da ba ta da farko. Sannan da dawwama rayuwarsa ba ta da ƙarshe, rayayye dawwamamme. Idan muka dubi wannan, duk da bayani ya gabata a cikin suratul baqara, a wajen tafsirin suratul baqara, an san ran da ya fara, har ma an rubuta ranar da aka haife shi. Mun fahimci magana? Sannan su da kansu sun ce Jesus ya mutu akan zunubanmu, kenan yanzu sun tabbatar da ya mutu. To duk wanda yake faruwa kuma yake karewa ba Allah ba ne. Ana ganewa? Allah baya da farko, Allah baya da ƙarshe. Shi yasa ya ce huwal awwalu.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن. وهو بكل شيء عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-awwalu. Duk wani abin da ka sani to Allah ne ya samar da shi, ya samu Allah ne.
Don haka Allah ba ya da farko, ba za a ce garan da ya fara ba, shi ne kuma ƙarshe. Ashe kaga Allah ya siffanta kansa da siffa ta kamala, alhayyu, sai ya ce mai alqayyum, rayayye, sannan wanda wato yake a tsayayye da zatinsa. Babu ko shakka in aka ce alqayyum shine wanda baya buƙatar wani dan gudanar da wani abu. Ana ganewa? Yanzu mu da muke nan kowa yana buƙatar kowa. Muna buƙatar masu wutar lantarki su ba mu wuta, muna buƙatar ɓangaren mai abu kaza yayi mana. Idan aka ce kai zaka ba kanka wutar lantarki, kai zaka tace man da zaka sa a motarka, kai zaka ƙera motar da zaka shiga, kai zaka ƙera rigar da zaka sa, zai yiwu? Ashe kana buƙatar waninka yayi aiki ka amfana. To shi Allah bai buƙatar aikin kowa. Idan Allah ya sa wani aiki, ya so ne ya sa shi yayi wannan aikin don shi ya ɗaukaka, ba domin Allah ya gaza ba. Muna ganewa? Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Muhammad, ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqq. Allah ya saukan ma da alqur'ani, ya saukan ma da littafi da gaskiya. Shine nazzala alaikal kitaba bil haqq. Allah ya saukan ma da littafi da gaskiya. Wani littafi? Shine alqur'ani. Wannan ana magana da manzon mu Annabi Muhammad. Me ake nufi da gaskiya? Shine littafin da la shakka fihi wala raib, littafin da babu kokwanto. Ana gane wannan? Babu littafin da ba a editing sai alqur'ani. Ba a gyara. Duk shekara sai an yi editing na Bible. Duk shekara akwai masu ƙare-ƙare da rage-rage. Don haka yanzu in ka samu wata aya a wani Bible, ba ka samu a wani Bible ba ta. In dai kai ma'abocin karatun Bible ne, sai ka ga, ah, aiko aya kaza ba ta anan. To yanzu wannan alƙur'anin da yake nan masallacin Area 10, idan ka je Saudiya shine, in ka je Malaysia shine, in ka je Indonesia shine, in ka zo nan Niger shine, in ka tafi Ghana shine. Wannan alƙur'anin shine baya canjawa, babu abin da yake canjawa a cikin sa ko da harafi. Shi yasa Allah ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi. Allah ya saukan ma da littafi da gaskiya ya kai Annabi Muhammad. Wannan littafi shine alqur'ani. To Allah ya saukan maka da shi da gaskiya, wanda la shakka fihi wala raiba, bal huwa munazzalun min indillah. Alqur'ani littafi ne da aka saukar da shi daga wurin Allah. Sannan shi alqur'ani anzalahu bi ilmihi. Allah ya saukar da alqur'ani ne da iliminsa. Duk abin da ka gani cikin ƙur'ani ilimi ne na Allah. Anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ne ya saukar da shi da iliminsa. Mala'iku suna shaida akan haka, kai koda ba su shaida, Allah ya isa ya zama shaida. So don haka Allah shi ya saukar da ƙur'ani. Alƙur'ani bai zo ya rushe littafan da suka zo kafinsa ba, irin su Injila, irin su Attaura, irin su Zabura, irin su Suhufi Ibrahim. A'a, Alƙur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi. Alƙur'ani yana ƙara gaskata littafin da ya zo kafinsa. Ana ganewa? Duk abin da ka duba cikin Bible kaga ya ci karo da Ƙur'ani, to magana Paul ce, ba magana Allah bace. Paul, an gane ai, wanda aka haife shi bayan mutuwar Annabi Isa a can a bakin su fa. Yawa, to bayan mutuwarsa da shekara 60, bayan mutuwarsa da shekara 60 aka haifi wannan Paul. Amma shi ya kawo mafi yawan books of kaza, books of, duk shi ya kawo. Ka dai san ba da aka haife shi ya hankali ba ko? Ba da aka haife shi ya wayo ba ko? Ila mu ɗauka yayi shekara 20, shekara 80, amma duk abin da ake so a sani game da Annabi Isa shi zai faɗa. Wato shi wannan Paul ɗin wani gingime man makaryaci ne. Ana ganewa? Wani mai ƙarya ne. Shi yasa zaka ga contradictions a cikin Bible, contradictions, tufka da warwara.
Duk abin da ka gani akwai tufka da warwara, to ba na Allah ba ne. Da yawa nakan ba mu misali, da ka ji maganar Allah ko a wani littafi, ka san Allah yake nufi. Ko yanzu muka karanta aya, huwal awwal wal akhir wal zahir, a cikin Bible, "I have been in existence when nothing was in existence, and I will continue to exist when everything have perished." Haka wannan Allah kenan. Wannan tabbas magana Allah ce, domin abin da aka ce, Allah ya ce ni ne nake wanzazze, nake wanzuwa tun kafin komi ya fara wanzuwa, sannan zan ci gaba da kasancewa ina wanzuwa bayan komi ya ƙare. Kaga wannan Allah kenan yake magana, kuma yanda aka faɗa haka, tabbas haka Allah yake. Jama'a, ana gane wannan? Amma idan wani ya ɗauko wata magana wadda ba ta Allah ba, wadda babu hankali a cikinta, sai mu ce wannan ba magana Allah ba ce. A cikin Bible za a ce maka annabi kaza, a can ba a faɗarsu, ya sha giya ya bugu. Magana Allah ce wannan? A'a, saboda magana babu hankali a cikinta. Annabawa ma'asumai ne, Allah baya bari su yi abin da zai zama tozarci gare su ko kuma tozarci ga manzancinsu. Don haka in aka ce ga wani annabi ya sha giya, a'a, sai dai Paul, amma ba annabin da ya taɓa shan giya. Ana ganewa? Yawwa, waɗannan mutanen abin da suke buƙata daga wurinmu, wallahi jama'a, mu tsaya mu nuna musu addini na gaskiya. Kirista ba kamata ya su zama abokan faɗa ba, su zama abokan tattaunawa. Ku zo mu tattauna da ku, ko ba haka ba? Yau muna so mu tattauna da ku akan wane ne Allah, kuma menene siffofin Allah. Ka kawo siffofin Allah a cikin littafin ka, nima in kawo cikin Qur'ani. Masu saurare su ne alƙalai, ko ba haka ba? Eh, mu ta ɗaukar topic ɗaya ɗaya muna tattaunawa. Me yasa kake ganin da'awar su Dr. Zakir ta fi tamu samun tagomashi? Domin su akwai wanda an yadda ana kashe kuɗi akan da'awar, a kashe kuɗi, a ɗauki hayar babban hall, ko a gayyaci mutane, har a ɗan ba su abinci da ɗan tonɗe-tonɗe, don dai a ja hankalinsu, a ba su dama su yi duk tambayar da suke buƙata. Shi yasa kullum ake yawan samun masu musulunta. Mu fa nan abin ai ba haka yake ba ko? To mu ma Allah ya ba mu iko mu riƙa yin haka, mu riƙa bin su har gida, muna tallata musu musulunci, muna nuna musu waye Allah, muna nuna musu waye Annabi Muhammad. Wannan Annabi Muhammad da kuke ji ana faɗa a cikin musulunci, kun ji matsayinsa, kun ji matsayinsa, yana son ku ne da alheri, ya zo ne ya fidda ku daga duhu ya shigar da ku haske. Mu nuna musu waye manzon Allah da rayuwarsa da tausayinsa da jin kansa da saƙonsa. Ana gane wannan jama'a? Za mu iya yi. Kuma laisa bidarura a ce a duk lokacin da muka yi wa'azi sai an musulunta, ba haka ba ne. Wa'azi shine naka, shiryewa nawa ne? Allah ne. Shi Allah ya saukan ma da littafi ne da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan littafin yana gaskata littafan da suka zo kafin sa, ay minal kutubil munazzala, littafan da Allah ya saukar kafin sa, minas sama'i, daga sama, ala ibadihi al-anbiya, littafin da Allah ya saukar wa bayinsa annabawa. Dukkanin annabawa kakaf ɗinsu bayi ne na Allah. Duk wani annabi bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Ba a taɓa samu ba, inji Allah. Ba mu taɓa aiko wani annabin da ya je ya ce wa mutanensa ku zama bayina ku bar Allah ba, ba a taɓa samu ba. Ana ganewa? Babu wani annabin da ya ce shi a bauta masa a bar Allah, ba a taɓa samu ba. So don haka Allah Tabaraka wa ta'ala Ya tabbatar cewa Alƙur'ani littafi ne da yake gaskata littafai da aka saukarwa sauran annabawa da suka zo kafin manzonmu Annabi Muhammad. Don haka fahiya tusaddiquhu bima akhbarat bihi. Duk sauran littafan suna gaskata manzon Allah da abin da ya ba da labari. Ana ganewa? Littafin Alƙur'ani yana gaskata Annabi Musa da yadda ya gwagwarmaya. Alƙur'ani yana gaskata Annabi Isa da yadda ya yi gwagwarmaya na yaɗa tauhidi. Alƙur'ani yana gaskata Annabi Ibrahim da yadda ya gwagwarmaya na yaɗa tauhidi. Alƙur'ani cike yake da labarin Annabi Nuhu da irin ƙoƙarin da ya yi da gwagwarmayarsa. Alƙur'ani cike yake da labarin Annabi Lut. Alƙur'ani cike yake da labarin Alyasau. Alƙur'ani cike yake da labarin kowane manzo daga cikin manzanni. Littafin da ya zo da shi, Alƙur'ani baya ƙaryata shi, bal yana gaskata wannan littafi, yana kuma ainihin faɗan wato ainihin darajarsa. Li'annahu tabaqa ma akhbarat bihi, domin Alƙur'ani yayi daidai da abin da littafan baya suka ba da labari. So don haka yana ainihin gaskata shi ne. Alƙur'ani yana gaskata littafan da suka zo kafin sa. Allah ta'ala ya ce wa anzala Taurata. Wannan shine ambaton wani abu a keɓe bayan an ambace shi a jumlace. Ai kaga da aka ce musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi, ko yana gaskata abin da ya zo kafin sa na littafi, daga ciki ai hada at-taura din. Amma sai Allah ya ce wa anzala Taurata, kuma Allah ya saukar da at-taura gawa. Wa aka saukar ma at-taura? Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi aka saukar ma at-taura. Shi Annabi Isa Injila aka saukar masa. Muna ganewa? To wa anzala Taurat, wannan at-taura da Allah ya saukar ga Annabi Musa dan Imrana, wal Injila, kuma Allah ya saukar da Injil ga Annabi Isa dan Maryama alaihi assalam. To min qablu, Allah ya saukar da waɗannan littafai guda biyu kafin Alƙur'ani. Waɗannan littafai guda biyu hudan linnasi, su ne kimtsuwa, su ne kimtsuwa, su ne shiriya, su ne natsuwa ga mutane. Ana ganewa? Kafin zuwan Alƙur'ani, littafin da ake karantawa a shiriya shine At-Taura ko Injila. Shi yasa Allah ya ce wa anzala Taurata wal Injil. Ana ganewa? Sai ce min qablu, ai min qablil Qur'an. Allah ya saukar da At-Taura, ya saukar da Injila kafin Alƙur'ani. At-Taura da Injila hudan linnasi, shiriya ne ainihin ga mutane. To sai Allah ta'ala yake cewa wa anzala al-furqan, kuma Allah ya saukar da al-furqan. Al-furqan, az-zikr, al-kitab, al-Qur'an, duk suna Al-Qur'ani ne. Ana kiransa Al-Qur'an, ana kiransa az-zikr, ana kiransa al-furqan, duka sunayensa ne. To wa anzala al-furqan, Allah ya saukar da littafi mai bambancewa, littafi mai tantancewa tsakanin gaskiya da mai da ƙarya. Al-furqan littafin da yake ware gaskiya, yana ware ƙarya, yana nuna maka gaskiya ga ta ƙarara, ƙarya ma ga ta ƙarara. Shine wa anzala al-furqan. Wanda yayi wannan aiki shine Allah tabaaraka wa ta'ala. Waɗancan littafai kafin zuwan Alƙur'ani babu ko shakka shiriya ne, amma ga mutanen wancan zamanin. Amma mu a zamanin mu a yanzu muna karanta Bible ne ba don mu yi aiki da Bible ba, Alƙur'ani ya ishe mu aiki. Me yasa muke karanta Bible? Muna karantawa don mu tsaidawa abokan zamanmu da hujja, mu kawo musu me hujja. Jama'a mun gane? Muna yin haka ne don mu kawo musu dalili. Muna yin haka ne don mu nuna musu girman Allah, cewa wannan abu da suke kai yanzu ba shine ba, su dawo su bi manzanmu Annabi Muhammad.
To don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alfurqan, wa huwa alfariqu bainal huda wad dalal, littafin da yake tantancewa tsakanin shiriya da bata, wal haqq wal batil, littafin da yake bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal ghayyi war rashad, littafin da yake bambancewa tsakanin bata da shiriya, bima yadhkuruhu Allah ta'ala min al-hujaji, saboda abin da Allah yake faɗa a ciki na hujjoji daban-daban a cikin Alƙur'ani. Duk wani abin da ya taso ana so a samu hujja a karanta Ƙur'ani, za a samu ainihin hujja, za a samu ainihin waraka. To wannan kenan. Allah ya saukar da hujjoji a cikin Alƙur'ani, waddala'il alwadihat, da ainihin dalilai bayyanannu, hujjoji na yankan shakku. Idan Alƙur'ani ya baka hujja, baka buƙatan wani littafi daban. Shi yasa ba a so muna karanta littafin da ba Alƙur'ani ba, kar mu shagaltar da kanmu. An gane magana? Wata rana ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, kuma sirikinsa, amininsa, Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi ya gan shi da wani ɓangare, wasu fallaye daga cikin Attaura. Umar ɗan Khattabi yana karantawa, yana karantawa. Annabi ya tambaye shi, "Menene a hannunka?" Yace, "Attaura ce, ya Rasulullah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fisge daga hannunsa, ya ƙwace. Annabi ya tsawata masa, ya ce, "Law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai." Ba wai kai ba, ko wanda aka saukan ma littafin, dan uwana, aka Annabi ya kira shi, dan uwana Annabi Musa, da yana da rai zai aje littafin sai ya dawo ya bi ni ya binawa, domin Annabi ya zo da wanda ya fi nashi. Muna ganewa? Kenan Annabi ya ga ana karanta wani littafin da ba Alƙur'ani ba, ya nuna fusatarsa, cewa a maida hankali akan me? Alƙur'ani. Kowa ya maida hankali wurin sanin Alƙur'ani da saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, innal ladhina kafaru bi ayatin lahi, lallai waɗanda suka fanɗare wa ayoyin Allah suka kafirce, waɗanda suka fanɗare suka kafirce wa ayoyin Allah, ga dalili suna gani ƙarara, ai jahadu biha wa ankaruha wa rudduha bil batili, waɗanda suka yi musun Alƙur'ani, suka ƙi karɓarsa ta hanyar kawo hujjoji na ƙarya. Ba haka suke yi ba? Waɗanda suka fanɗare wa Alƙur'ani, waɗanda suka juya wa Alƙur'ani baya ta hanyar kawo hujjojin da ba su da ƙarfi, dalilai na ƙarya, Allah ta'ala yake cewa lahum azabun shadid. Allah ya ce suna da wata irin azaba mai tsanani. Allah bai faɗa azabar ba, ya ce wata irin azaba mai matuƙar tsanani. Suna da ainihin irin wannan azaba. Allah muke roƙo ya tsare mu daga azaba. Babu ko shakka, da kaji an ce azaba, to abu ne da za ka roƙi Allah ya tsare ka daga shi. Wato gaskiyar manzancin manzan Allah, cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne, ko kafirai Yahudawa, Nasara sun san haka, amma abin da ya hana su imani da Annabi hasada ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wajahadu biha wastaiqanata.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Allah ta'ala ya ce wajahadu biha, sun yi musunta ita mai gaskiya, siffar manzan Allah wanda Allah ya siffanta shi da shi a littafansu. Wajahadu biha, sun yi musu ne kawai, wastaiqanatha anfusuhum, amma ransu ya tabbatar lallai wannan shine wanda aka gaya mana, annabin ƙarshe. Allah ya ce me yasa suka yi haka? Zulman wa uluwa, saboda kawai zalunci da wuce iyaka. Amma sun san Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Da siffofinsa da yadda yake, domin sun aika an gwada shi hanya daban-daban. Akwai wanda aka aika aka ce kaiwa annabi sadaka, idan ya karɓa ya ci to ba annabin ba ne. Yana zuwa ya ba annabi ya ce sadaka ce, sai annabi ya kira sahabbai ya ce ku zo ku ɗauka. Mu annabawa ba ma cin sadaka, dattin dukiyan wasu kenan. Annabawa ba ma cin sadaka. Sai ya ce to yanzu na ga ɗaya. Ya sake komawa gobe sai ya zo da kyauta, annabi ya karɓa sai ya amfani da shi. Sai ya ce to na ga biyu. Kaga wannan mai ilimi ne da ya karanta siffofi da halayya da ɗabi'un annabin ƙarshe, kuma ya zo ya gwada ya tabbatar, amma a haka wasunsu ba su yi imani ba. Shi yasa Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Wannan yana daga cikin abin da suke yi. Allah ta'ala yake cewa ai wato suna da azaba mai tsanani yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne. Ai abin da ake nufi ai mani'ul jana, wato janan, azimus sultan, Allah mai girman mulki ne, mai tsananin girman mulki ne. Haka Allah yake, wato haka Allah yake zuntiqam. Sannan Allah ta'ala mai ainihin maida wa kafirai abin da suka aikata ne. Intiqam, Allah zai yi ramuwa a kansu abin da suka yi na laifi, Allah ta'ala zai ramuwa a kansu. Ai mimman kazzaba bi ayati, cikin wanda suka ƙaryata ayoyin Allah, wa khalafa rusulahul kiram, ya saba wa manzanni, ga hanyar manzanni ya bar hanyar manzanni ya je ya bi son zuciyarsa. Wannan yana da azaba mai radadi a ainihin ranar tashin alkiyama. To ina so mu shiga wannan aya ta 5, to amma na ga lokaci ya harare mu. Insha Allah za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga wannan aya ta 5, kuma za mu ci gaba ne da karatu kai tsaye. Za a ga karatun bana insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin da ba zai tsawaita ba, saboda a samu fa'ida da dama ta ainihin fito. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.